Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bari mu gode wa Allah tare da addu'an fatan alkhairi ga dukkan 'yan uwa mu'minai maza da mata da suka halarci wannan farfajiya, tare kuma da nuna farin ciki da godiya ga Allah da ya ba mu karuwan samun wannan wuri da aka sa tushen shi. Ya tuna min lokacin da muka fara gina makaranta ne a Kano, wanda shine gini na farko a wajejen 2006 nake gani. Lokacin muka shine ginin mu na farko. Babu experience din ginin sosai, amma dai akwai masana waɗanda su tun daga tsari har zuwa sanya tushen gini har zuwa kuma lokacin da aka gama da fuskoki daban-daban. To a daɗin abin shine wani daga cikin 'yan uwa masu kawo ziyara, bana nan amma na ji labari, da ya zo sai faɗi yana kuka yana ce ashe na da rai zanga Allah ya ba mabiya Ahlul Bait irin wannan gurin. Wato abu ne mai faranta rai matuƙa. Shi wancan dan uwan da yake wannan kuka din ma a lokacin ba ɗan Rasulullah zan ba ne, ɗaya daga cikin yan uwa ne mabiya harka, amma yana farin ciki da jin daɗi saboda Allah subhanahu wata'ala ya azarta masoya da mabiya 'yan gidan manzon Allah a wannan ƙasa din da wannan muhalli din. Akwai masallatai da yawa da ake ginawa da makarantu da yawa da ake ginawa, amma mabiya Ahlul Bait ba su da shi galibi saboda halin rayuwa da kuma kasancewarsu baki yanzu ake sanin mazhabarsu. Yanzu Allah ya kawo mu lokacin da cikin yardansa mun samu namu guraren. So Allah Ubangiji ya ƙara ba da haƙurin wannan gini din, ya kuma ƙara tabbatar mana da alkhairi a kansa, ya kuma kora duk wata fitina da mummunan kulli da ake yi wa wannan guri mai albarka, ya kuma sanya albarka da gina lahira kafin duniya ga waɗanda suka haɗa hankalinsu suke kuma taimakawa wajen ganin wannan wurin ya kammala. Akwai albishir guda biyu ko kuma ɗaya albishir ne, dukansu albishir ne a gona, to amma Allah ɗaya yana da ɗan ban tsoro kaɗan. Shine na ɗaya, wannan ɗan ba ne, wato ba kawai albarka ne ga wanda suka sanya ginin ba, albarka ne ga garin gaba ɗaya. A ce za a ambaci 'yan gidan manzon Allah kuma za a gina Husainiya wanda dangane ne zuwa ga Imam Husaini alaihi salam, jikan manzon Allah, wanda manzon Allah ya ce a irin shi a yi kuka, a irin shi a yi duk abin da ake, wanda albaita suka yi kuma addu'an Ubangiji Allah ka rahamtar da wanda ya raya lamarin. To wata cibiya wadda za ta raya lamarin Ahlul Baiti, to wannan wato albarka ne ba kawai ga wannan anguwan ba, a ga garin gaba ɗaya. Za kuma ku ga haka insha Allah. A fata na idan ya zamanto an samar da wurin ruwa, in ba ruwa anguwa din ya zamanto an yi bohol, a dan buɗe wani guri wanda mutanen anguwa za su amfana, su ma za su ringa samun ruwa suna sha suna kuma ɗiba. A wannan a makarantar mu haka aka yi. Abu na biyu shi ma albishir ne, amma ba dole ba ne a iya fahimtar shi. Albishir shine duk wata nasara da Allah zai ba magina da waɗanda suke assasa muhalli irin wannan, kar su ɗauka cewa baya tahowa da matsaloli. Ni kafin mu samar da wuri a Kano ɗauka ne idan muka samu wuri ko da 'yan bukoki ne, matsalar mu ta duniya ta ƙare. Za mu samu mai ta karatuttukan mu, za mu samu mai ta tarurrukan mu. Ai ana buɗe wannan wuri ɗin kuma sai kuma wasu sababbin matsaloli suka dinga buɗewa su ba suna zuwa da nasu. Wannan wani albin albishir ne, saboda kammala rayuwa shine hawa irin waɗannan doron irin waɗannan matsalolin ɗin da samun nasara a kansu. So Allah Ubangiji ya ba da lada, kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, kuma a taimaka ma wannan gini ɗin da dukkan abin da ake da shi. Masu aljihu su taimaka ma ginin, masu makaranta, masu ƙwaƙwalwa da tunani su taimaka ma ginin, shawara ta gari ita ma a taimaka ma gini ɗin da waɗanda suke tsaye akan haka nan ɗin. Wato mu taimaka ma tafiyar da gini ɗin da duk abin da za mu iya yi. Kar ka ɗauka cewa in baka da kwabo shikenan ba za ka iya yin komai ba. A'a, wani lokaci kyautata fahimta ma da kyautata zato ga waɗanda ke ginin gudunmawa ce wadda take babba, wani lokaci ya tafi ta kuɗi ma. Allah Ubangiji ya ba da lada. Abu na biyu, munasaba ce da ban taɓa halartar ta anan ba. Wata rana a Zaria mana sun taɓa haɗa wani abu mai kaman wannan, shine munasabar wanda aka kira da sunan taklif.
Shekarun takalifi kenan, wanda yanzu malam ya yi mana bayani cewa kalma ce ta mutasharri'ai ba ta shari'a ba, wato babu wani wahala a cikin shari'a. Abubuwa guda biyu ne yake da muhimmanci su waɗanda suka shiga cikin sunan takalif ɗin da kuma waɗanda suke kula da su, iyayensu masu tarbiyyansu, su san cewa sun kai wani haddi ne yanzu da malam ya kira da cewa an buɗe maka fayil. Sunan takalif a wurin mu ana kaiwa daga shekara 9 ya mace, da namiji kuma daga shekara 15. To an kai sun takalif. A Malikiya akwai dan bambanci kaɗan, Allah yana kai shekara 12 in ban manta ba a wurin abin da ya shafi ya mace. To wato daga wani zango ne an kai wani zango. Yanzu duk abin da baki iya yi ba ko baka iya yi ba na shari'a saboda rashin ƙarfin jiki ko saboda lalurori na yau da gobe waɗanda suke iya zuwa, shari'a kuma ta yi tanaji a kansu, to mutum ya san daga wannan shekarar akwai ramuwa, wato dole sai an rama wannan. Yanzu an rubuta ma mutum ya zama dole a kansa, azumin da ba a yi ba, sallar da ba a yi ba, sai an rama. Wani abu na ɗaya kenan. Matasa ɗin da su waɗanda suka kai wannan shekarun da iyayensu ma su san cewa yanzu fa an kai wata marhala ne wanda yanzu ake ɗora ma su waɗanda suka kai sun takalifin rauni. Galibin su ba sa iya azumi, ba tilasta musu za a yi ba, wanda jikin shi baya da kwari ko jikinta baya da kwarin da za ta iya ɗaukan azumi, za ta wahala. To za a sa ta sha wannan wani lokaci ta yi na wani lokaci idan har daidai gwargwadon yadda jikin zai iya ɗauka. Amma fa a san cewa abin da aka bari kuma an samu wani lokaci sai an rama shi. To sannan abu na biyu, abu na farko da ya kamata su kiyaye shine kiyaye tsarki. A da batsal batsala ake yi wurin kiyaye tsarki ɗin nan. To yanzu duk ibadar da aka yi ta babu tsarki ba ta karɓu ba. Don haka nan ya kamata su san sun kiyaye tsarki, tsarkin mahallin jikinsu, tsarkin mahallin da za su yi ibada, sun kyautata alwala. Wannan za su iya koyon wa'annan hukunce-hukunce ne kadai ta makaranta. Da haka yanzu zuwa makaranta ya zama wani abu na tilas, ya zama wani abu na lazimi don koyon wa'annan abubuwan, don su ne awwalu ma yajibu din alal mukallafi. Haka ne mai ahalar yake cewa farkon abin da ya wajaba akan mukallafi. To wannan shine san abin da ya hau kansa. Don haka na yan sunan takalif a taimaka musu da malaman makaranta da iyaye da su kuma su sani cewa yanzu ya zama inda sharan fage da mustahabbi ne su je makaranta, to yanzu ya zama farilla, zuwa makaranta ya zama tilas, saboda ba za su iya bauta Allah daidai ba matuƙar ba su je makaranta ba. Tun daga koyon yadda za a yi tsarki, koyon yadda za a yi sallah, koyon yadda za a yi ibada, da kuma alakanci rayuwa. Abu na uku, akwai rubuta alhaki yanzu ba kaman da ba. A galibinsu suna ƙarƙashin iyaye ne. To yanzu fa duk abin da suka gaza na tauye haƙƙin iyaye, to wani abin za a rubuta shi ne a shari'a, ma'ana yana nan a cikin sahifatul amal, za a tabbatar da shi kuma za a yi tambaya a ranar lahira. Ubangiji ya umarce mu da girmama iyayenmu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ubangijinka ya hukunta kakka bauta ko sai shi, iyaye kuma a kyautata musu. Kaga sai malamai suka yi istinbadin bautar Allah da kyautatawa iyaye, sai Allah ya hada su tare saboda muhimmancin kyautatawa iyaye. Zancen kyautatawa iyaye da an yi magana a kansa ayoyi da dama, har ma an ce wala taqul lahumu uffin wa qul lahumu qawlan karima wa hafid lahumu janaha dhulli minar rahma. Haka ne ko kuma wala tanharhuma, a wani gurin kada kai musu tsawa, kada ka ce musu uffin, wanda shine mafi karanci. Imam Sadiq yana cewa da akwai wata kalma da Allah ya san wato tafi ta ita ce take sama da uffin da ita Allah subhanahu wataala zai faɗa. Mafi ƙarancin magana karkace musu, wato wanda kada muryar kai tashi a muryar su. To saboda haka yanzu yara su sani cewa waɗanda suka kai wannan shekarun, duk inda aka same su a irin waɗannan guraren ana rubuta musu zunubi kuma ana rubuta musu ba daidai ba. Yanzu su sani Raqibu da Atidu suna nan a tare da mutum, ɗaya gefen dama, ɗaya gefen hagu, wannan mala'ikun guda biyu waɗanda suke rubuta ayyuka na kirki ko na banza. Da haka nan mai ƙoƙarin luzumtan aikin kirki, mai ƙoƙarin luzumtan istighfari da neman gafara, saboda Allah subhanahu wataala ya yafe mana abubuwan da muka kasa. Abu na ƙarshe shine su iyayen dole sai sun tallafa ma yaya, kan su ɗauka cewa daga an kai sunan takalifu kuma to shikenan suna su takalifin ya sauka, nasu nauyin da shari'a ta ɗora musu, nasu aikin Da alhakin da ya hau wuyansu kan 'ya'yansu ya sauka. A'a, a cikin hadisi mu a gurin mu ana faɗi cewa daga shekara 1 zuwa 7 na ɗa sarki ne, daga shekara 7 zuwa shekara 14 waziri ne, daga shekara 7 na uku, wato daga shekara 14 zuwa shekara 21 bawa ne. To a duk wannan ake digesting tarbiyya, wato ga abubuwan da ya kamata daga marhalan haihuwansa, lokacin da ake shayarwa, zaɓin mai shayarwa, a uwa ladubban da za ta kiyaye wurin shayarwa, in an yaye irin shekarun da za a yi ana shayarwa ko watannin da za a yi, in lafiya lafiya, ba da lafiya ga yanda za a yi. Sannan daga shekara 2 kuma menene za a yi, in an abin da za a fara koya wa yaro a cikin gida menene shi, in an je makaranta ko kuma irin makarantar da za a zaba masa da environment da za a zaba, wanda lokacin zai iya haifar da hatta a canza guri ko a canza gari. Saboda mene? Saboda wurin baka san yaron kai tashi. Akwai wanda suke baro Turai su dawo gida ƙasashen musulmi, tare da cewa ta wurin yanci ƙasashen Turai sun fi yanci, amma ta wurin addini wani lokaci ƙasashen Turai ba sa biyan buƙata. Mutum ya dawo da iyalinsa inda ke da ƙarancin yancin nan, amma kuma lalakalla addini zai iya tarbiya saboda al'ummar da kuma yanayin. To lokacin ya tasowa daga Lagos ko Port Harcourt, ko mutum ya dawo da iyalansa nan wurin, saboda a can hanyoyin tarbiyya din ba irin nan ba. Misali a arewacin Najeriya, abin da yake ba mai kyau ba da eriyoyin da suke suna iya affecting tarbiyyar yaro, shi ma duk za a canza. Kaga wannan duk nauyin iyaye ne, yaro ba zai iya yin wannan ba ko da ya kai sunul bulo. To wannan kuma har abin da ya kai daga shekara 5, 6, 7. To duk wannan abin da yake halal da haram din yaro ba shine halal da haram din babba ba. Saboda shi yaro ana son yanzu a gina shi ne a yi muƙaddama mai kyau wanda za a ɗora masa shekara 7 na biyu akan wannan muƙaddama na shekara 7 farko. A shekara 7 na biyu ɗin nan kuma idan an shiga, shi ma akwai matakai daban-daban waɗanda ya kamata a ɗauka, waɗanda in dai an kiyaye waɗancan shekara 7 farko ɗin nan, to za su yi sauƙi shekara na 7 na galibi ba a iya kiyaye muƙaddima ɗin. To abin da ba a kiyaye muƙaddima kansa ba, to wahalansa kuma yana ƙarawa. Wato a shekara 7 na biyu inda aka samu gibi a gurin sharan fage, to sai an sha wahala, an ɗan ƙara ƙoƙari, saboda a nan wurin akwai inda aka bar wani gibi ya faru, sai an ƙoƙarin toshe wannan gibin. To shekara 7 na biyu shekarun ilmantarwa, karatu. To a wurin wannan shekarun ilmantarwa da karatu din kuma karatun addini a gefe tun daga koyarwa a gida. Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi da magabatanmu, ga su a tare da mu. A inda na tashi ne, a irin gidan da na tashi, ban tashi da mahaifiya ba, amma sai na ga mahaifinmu yana haɗa hankali akan karatu. So dan na yaro na rasa menene yasa haka, ba wanda ake matsa mai zama da littafi a wajen 11 dare, bayan da safe a kai ka wannan makarantar ka dawo wannan. Da yadda mahaifinmu ya haramta min abincin gidanmu inda ban je makaranta ba. Kuma duk makarantar da nake ya kulla alaka da malamin dan ya san dan nan yana zuwa makaranta ko baya zuwa, sawa'un na addini ne ko na zamani ne. Na zamanin ma neman Arabiya ne ma shi ma, amma dai ana zama a kujera da sauransu. So irin wayannan lamura din kaga sai ga iyayenmu mata yau suna faɗin, bayan wajen shekara 40 da suka wuce, 40 da wani abu, sai ga iyayenmu mata suna faɗin mu sauran mu wajen 20 da wani abu ne babba, sai suna faɗin cewa wane ya samu tarbiyya, ya samu kulawa fiye da ku. Ku kun zo a lokacin Alhaji ya tsufa, lokacin Alhaji ba ƙarfi, saboda haka nan babu ba zai iya muku abin da ya mawana ba. Don haka nan ku saurari wani sosai kan irin abin da zai ba ku shawara, saboda ya tarbiyantu, ya an kuma kula da shi ta wurin kara. Wato iyayenmu ba su yi wasa ba, kamar yadda malam yake faɗa. Sai ka ga abin wani lokacin kai baka gane shi ba, su suna da nasu hanyar ne da ba sa iya nuna ma mutum. Mutumin yanzu kuma ba dole sai ka ɓoye masa ba, kamar yadda malam ya ba mu shawarwari, ba sai ka ɓoye ƙaunarka ga mata ba, to ga 'ya'ya ma haka na, wato nuna ƙauna din. Zan tuna wani lokaci na je ina kuka, misali ne nake baku wannan a rayuwa saboda ya ƙarfafa abin da nake faɗa. Na je ina kuka, ina ce ma uwar gidan mahaifinmu, ina ce mata idan ya zama ni a gaya min waye ubana. Ina kuka ina faɗan wannan, ita ma sai ta fashe da kuka. To a daren ina jin ta gaya mahaifinmu wannan, dan ba komai take gaya masa ba. A daren sai ya zamanto mahaifinmu da daddare sai ya ce in kwanta a ɗakinsa ne. Shine karin farko da na taɓa kwana a ɗakinsa. Ta windo sai siyo kwai da wane ne wane, sai kamun ta windo, sai buga windo, sai na buɗe windo, sai miƙa mun, sai na karɓa. So wannan abin ya zo na ƙwaƙwalwa ta har gobe, ce ashe mutumin nan yana so na haka, yana kula da ni haka na. Allahumma salli wa ala Muhammad. Sannan ya taba kira na wata rana, ya taba gaya mun, wanda har yanzu mun ba lokacin da na zama shi abu kwai idan sa ma ban san kalanta ba. Sai daga baya ne nake sanin cewa ashe kalar idan sa ba baki ba ne, kwayan ciki din ba baki sosai ba ne, mai ruwan kasa ne. Sai daga baya na sani bayan nan shekaru, amma ni ko hada ido da shi bana iya yi.
To ya taba gaya min wata rana sau ɗaya, ce kana tsammanin abin da nake maka bana kaunan ka ne? Ya ce ba haka nan ba ne. So amma irin yanayin tarbiyyar lokacin zaka ga kowa da irin yanda yake nunawa. Su iyayen mu a wancan lokacin haka suke nuna, a fakaice suke nuna kana ƙaunar ka, kuma musamman kuma dan fari ya kai mani kai kawai ke ce min kai. Saboda haka na wani lokacin ko yara ya ga suna bai ce kai, sai in ce na'am. To daga nan ya canza wannan tsarin, in ya ce kai kawai ni ne kai din, saboda baya kiran sunana. To amma kafin a ƙarshen rayuwarsa yana kiran sunana, kuma har yana dangana ni da abin da nake jin nauyin sa, ya dinga ce Malam Salihu. Kuma ya hana ma doka a gida cewa a daina kirana da sunana, a dinga ce mun malam. Iyaye mata ne suka ce a ɗanmu ne ai karkace haka nan, wai dole sai mun ce mishi malam. Da ya ce doka zai sa. To amma su ma din har yanzu uwar gidansa da sauran matan da yaro sai ya bari, amma kuma zaka ji ba sa kiran sunana sai da malam, a hannunsu na tashi. So wannan shine irin hanyar su. To mutumin yanzu ba dole wannan hanyar ce masa aiki ba. Saboda haka nan ku ladabtar da 'ya'yanku da irin ladubban zamani da zamani ke buƙata, amma ya zama mai kyau. To shekara 7 nan a rabi da rabi ne, saboda haka nan wani abin yana so za a tilasta shi, wani abin kuma za a bar masa. Wato halal da haram za a ɗan ƙara tsaurarawa akan abin da ya shafi kula halal da haram. Su iyaye su san wannan. To ku taimaka ma 'ya'yanku akan haka har zuwa lokacin da za su kai shekara 14. A nan ban ga an bambance tsakanin maza da mata ba. To shekara kuma 7, 14 zuwa 21, to a nan kuma za a tsananta, ya zamanto daga shekara 14 sai abin da ake so. Saboda in dai an gina a muƙaddima mai kyau a ƙasa a baya, a shekara 7 farko da shekara 7 na biyu, to abin da za a zo ɗin nan ɗabawa ne a nan wurin. To shi kuma wato wancan muƙaddima ne mai kyau da za a ɗora a kai. Saboda haka nan sai a tarbiyyantar da mutum a nan wurin, a koya masa sana'a a nan wurin, a koya masa, a ja shi jiki a nan wurin, kuma a ce mishi a'a akan kaza. A'a din zai fi yawa, zai iya ganewa, saboda already ya riga ya san a bisa ƙauna ne ake masa irin waɗannan. Experience kuma ya nuna haka nan din. So Imamu Ar-Rida da ruwayoyi suna da yawa, Imamu Amir Mu'minin ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, kowa da sigansa. Sannan Imamu Rida na ga wata ruwaya da take cewa idan ya kyautata a waɗannan shekarun, kai ka sauke nauyin ka uba. Shekarun aure idan ya zo za a masa aure. Sun so samu ne saboda fitintunin zamani a masa aure da wuri. Ina ganin yadda malam ya ɗauki lokaci na mana magana akan zamantakewar aure wurin neman aure, saboda shekarun ne, maza da mata din. To in ya mace ce a gaggauta yi mata aure idan har kar a bari, saboda an ce idan duma ta nuna da yawa a gida lalacewa take fara yi. Goji idan ya nuna aka bar shi a gida ba amfani da shi a lokacin nunansa ba, to sai fara kuma riɓewa, ya fara lalacewa. To kada a bari wannan duma din ta fara lalacewa cikin gida, a yi ƙoƙarin kai shi inda za a sarrafa wannan duma din. Saboda haka nan shekarun aure idan suka yi aka samu wanda aka yadda da addininsa da akhlaƙinsa to da ɗabi'unsa, to sai a yadda a aurar masa. In kuma ɗan namiji ne haka nan shi ma a ƙarfafa shi, a kuma taimaka masa a yi masa aure. Mu a gurin mu aure, aurar da ɗa kusan haƙƙi ne a wuyan mahaifi, ya ƙoƙari ya ga cewa ya aurar da, har ya kai haddin aurar da ɗansa bayan ya koya masa sana'a. To daga nan kuma idan ya kyautata fa ni'ima, ka sauke nauyin ka kan. In bai kyautata ba kuma la barakallahu fihi, da wannan lafazin la barakallahu fihi, Allah ba kuma zai masa albarka ba. To saboda haka iyaye kuna da naku nauyin, ba dan ƴaƴan su zama sun girma sun taya ku gona ba, wanda shi ma yana da kyau din haka, wato amfanin duniya ne wannan, a alhaki ne wanda Allah dora muku a wuyan. Ko da yaran ba su girma sun taya ku gona ba, ko yaran ba su girma sun muku hidima ba, ko sun fandare, in ku kun sauke nauyin ku, Allah ba zai tambaye ku dan me kuka abin nan ba, kun gaza akan tarbiyyar ƴaƴanku. Su kuma Allah zai tambaye su akan abin da suka gaza. Amma kuka ku taimaka musu akan su fandare. Manzo Allah yana cewa Allah ya la'anci uban da ya iyayen da suka tilasta ƴaƴansu akan suka zama masu saba musu, su suka koya musu zuwa, su suka ba da dama na hanyar da za su saba musu. So ina roƙon muku Allah tawfiki su wayannan matasa din, musamman waɗanda suke da gwalagwalai a hannun yanzu da zinari a hannunsu. Rayuwa tana da yawa kuma tana da ban mamaki. Saboda haka ku koye ta daga wurin magabatanku. Iyayenku suna da abin da za su baku na musalsali, waya dattawa da tsofaffi suna da abin da za su baku na musalsali wanda suka sani a rayuwa. Ba jami'ar da za ku je ku koya, dole sai kun zo gurin su. Don haka nan kar ku haramta ma kanku wannan experience din, kar ku haramta ma kanku wannan dama din da wannan masaniya din. Ubangiji Allah ya yi albarka ga rayuwa. Ubangiji Allah ya sanya wannan gamayya da muka yi zamanto gamayya ce wadda take yardajiya a wurin Allah da manzansa.
Da kuma wurin Ahlul Bait. Ubangiji Allah ya sakan kawo iyayenku waɗanda su ba su kai tarbiyanku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
السلام ورحمة. أحسنتم. طيب الله.
Gashi na ƙasa.
Haka ne.